Tufa wata sabuwa. Yanzu yanzu ƙasar Iran ta yi ma Amerika mummunan ɓarna. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan faɗa tsakanin Amerika da ƙasar Iran faɗa ne wanda an daɗe ana yin sa, wanda kuma har a watannin baya da suka gabata ƙasar Amerika ta mamayi ƙasar Iran, inda ta kashe mata wani shugaba a ƙasar, wanda wannan abu lallai ya ba su matuƙar haushi, wanda tun daga wancan lokaci ita wannan ƙasa ta Iran ta fara faɗa da ƙasashe da dama, wanda aƙalla ana zargin sun kai ƙasa 10 sanadiyar wannan mutum ɗaya da aka kashe, wanda kuma tun kafin a kai ga wannan ɓarna da aka yi yanzu a ƙasar Amerika, lallai shugaban ƙasar Amerika da kuma shugaban ƙasar Saudiyya duk sun buƙaci lallai a zauna a yi sulhu, amma kuma shi shugaban ƙasar Iran ya nuna cewar lallai ba za a yi sulhu ba, inda ya ce babu ta yadda za a yi su kama shugabansu su kashe, sannan kuma yanzu daga baya suna son a yi sulhu, inda ya ce lallai ba gudu ba ja da baya. Kuma ni ina ganin yanzu irin ɓarnar da shugaban ƙasar Iran ya ma ƙasar Amerika da sauran ƙasashe masu goyon bayanta, lallai ina ganin abin da aka yi a ƙasar Iran sun rama, kuma yanzu har ya kai ma sun linka abin da aka yi musu. Kowa dai dama ya san yadda Iran suke, ƙasa ne na 'yan Shi'a wanda kwata-kwata ba su da tsoro, wanda kuma duk lokacin da ka ce lallai ka taɓa su, to lallai sai fa ka gane kuskuren cewar ka taɓa su. Kuma wannan mataki da shugaban ƙasar yake ɗauka lallai shine matakin da ya kamata dama a ce lallai an ɗauka tun a shekarun baya, wanda su da a yi tunanin da suke ƙasar Amerika, tunda sun riga sun kashe wancan shugaban addini na ƙasar Iran, to suna ganin cewar ba za a ƙara samun wani mai zafi kamar shi ba, tunda su da a tunanin da suke yi lallai wancan wanda suka kashe ya takura musu ne, dalilin da yasa kenan suka yaudare shi suka kashe shi, inda suna ganin tunda an riga an kashe shi, to yanzu shikenan babu wani wanda zai ci gaba da takura musu. To sai dai fa an samu babban matsala, domin yanzu wanda aka naɗa a kai, to lallai fa shi zuciyarsa cike take da yaƙi, sannan kuma zuciyarsa cike take da tashin hankali, kamar yadda ƙasar Amerika suke ganin cewar lallai su azzalumai ne, ko da wani lokaci haka kawai suke kai ma ƙasashe hare-hare suna kashe su. To lallai yanzu sun samu daidai da su, wanda kuma yanzu sun fara zama abin tausayi, tunda su suke son a yi sulhu, shi kuma wannan shugaban ƙasar Iran ya nuna cewar kwata-kwata babu sulhu, tunda su dama ra'ayinsu yaƙi ne, sannan ra'ayinsu zalunci ne. To shi yasa yake son lallai a ci gaba da fafata wannan yaƙi, lallai sai abin da hali yayi. Abin da zai baka haushi shine ita dai wannan ƙasar Amerika ba wai tun yanzu ba, sama da shekaru 50 a baya ta sha faɗa ma ƙasashe kawai ta murƙushe su ta kashe su, ganin cewar lalle suna da ƙarfin makamai. Kuma wannan faɗa kun san cewar tsakanin Iran da ƙasar Amerika ya samo asali ne tun lokacin da ita Iran take so ta mallaki wasu makamai na nukiliya, inda kuma ita ƙasar Amerika ta nuna cewar lallai ba ta son ta mallaki wa'innan makamai, ita kuma ƙasar ta nuna cewar lallai sai ta mallake su. To tun daga wannan sa'in san ne ya jawo ake ta wannan kashe-kashe, wanda kuma Allah ne kaɗai ya san ya ɓarnar da za a yi. Sai dai wani lokaci shi irin wannan faɗan, abin da ya sa mu muke fatan cewar wannan faɗan a bashi haka, saboda mafi yawanci idan ana irin wannan rigima, mu talakawa mafi yawanci kaga mu ake kashewa. Su dai mafi yawanci shugaban ƙasa da shugaban ƙasa idan suna faɗa, mafi yawanci da matuƙar wahala kaga daga cikinsu wani ya mutu, amma talakawa mafi yawanci za ga su ake kashewa. Sannan kuma su masu kuɗi na ƙasar za ka ga wani lokaci ana lalata musu dukiya, domin kuma za ka ga duk inda wani abu yake na ƙasa wanda yake ma 'yan ƙasa amfani, to idan fa ana irin wannan rigiman, lallai sai an jefo makami wannan gurin an lalata wannan abun. To kuma hakan da ake ko da wani lokaci yana jefa talakawa cikin fitina, kuma yana jefa talakawa Cikin tashin hankali. To shi yasa kake gani wannan faɗan idan ana yin sa, lalle da dama jama'a sukan so a yi sulhu. Sannan kuma inda ba a fara faɗan ba, kake ganin lalle talakawa ba su son a fara faɗan. Domin menene ake gudu irin haka? Lokacin da aka yi juyi a ƙasar Nijar, ai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu da ya so ya yaƙi ƙasar Nijar, amma kuma 'yan majalisa da sauran mutanen ƙasar Najeriya suka fito kuru-kuru ba su goyi bayansa ba, saboda idan aka ce yanzu an fara wannan faɗa, to ba a san ranar da za a kammala shi ba. To dalilin da yasa a wancan lokaci jama'a da dama ba su goyi bayansa ba, saboda an san cewa lalle shi fa tashin hankali kwata-kwata bai da daɗi. Kuma kamar yadda Hausa suke cewa, lalle ba a sa mishi rana. To wannan magana gaskiya ne. Kuma ko da wani lokaci, kamar yadda Hausa suke cewa, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To wannan shine haƙiƙanin magana ta gaskiya. Kuma duk wanda yake wannan, to lallai fa zai gamu da wahala, domin su kansu ƙasar Amerika, inda a ce lallai ba su fara tsokanar ƙasar Iran ba na kai mata wancan hare-hare har su kama wani shugaba mai muhimmanci a ƙasar su kashe, to ni na tabbatar wannan mummunan ɓarnar da aka yi musu, lallai yanzu ba za a yi musu shi ba. Kuma yanzu kaga wannan ɓarnar ta tada hankalinsu matuƙa, duk da dai su ma sa ta ƙoƙarin kai hare-hare domin su rama. To amma yadda ƙasar Iran fa ta tsaya ba gudu ba ja da baya, ni na tabbatar a halin yanzu da matuƙar wahala wata ƙasa ta ce za ta iya faɗa mata kuma ta samu nasara a kanta. Ko da dai ta jarraba yin hakan, a ƙarshe ina ganin sai dai kawai ta sha wahalar banza. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin.
Mutanen yanzu ba su san gaskiya. Ku saurara ku ga abin da zan aza muku.
Ni abin da yake mini ciwo, in gan ƙasata, sojawan ƙasata sun tafi Mali suna kama ma Mali don ta kashe an Azawad, kuma Azawad buzaye ne yadda kai, kuma ba ta'addanci ba suke yi, kun gane, kuma da gwamnati suke yaki ta Mali, in ta ba su haƙƙinsu za su daina. Amma magana cewa Nijar ta tashi ta tafi wajen Mali ta kama mata, suna kashe mana buzaye, suna kashe mana an uwa, mu wannan ba mu amince da shi ba. Maganar da nake yi, wasu ba su gane abin da nake nufi ba. No, mu wannan ba mu tare da shi, gaskiya ba mu tare da gwamnatin Nijar akan wannan, ba mu tare da shi. Su zai shi kashe mana uwa cikin Mali. Dan ta'adda shi ma wanda ya bar ƙasar shi ya tafi kasan Mali yana kama ma Mali, suna yaƙin buzayen Mali, wa'annan su ne manya manya an ta'adda. Ina ruwan soja? Soja mun san shi da ya sare ƙasar shi Nijar, da wai har da Nijar wai ta doki sojawa ta ba Mali su je su kashe an uwanmu wanda suke cikin Azawad. Wannan ba ta'addanci ba ne? Buzayen Mali ba an ta'adda ba ne. Duk wanda ya kira su da an ta'adda, to shi da kanshi ne dan ta'adda. Inda hakin su ne suke nema, hakin su ne suke nema, ba ruwansu da kuma da gwamnatin Mali ne suke yaki da gwamnatin su kuma ta Mali ba su zo ba su ce za su kawo ma Nijar da hari ko a'a. Amma menene, sai ka gani wani abu da yana da zafi, yana da ciwo, ka gan gwamnatinka, ikonka, wai ka gane shi cikin Mali yana kama ma an Mali suna kashe mana an uwa. Eh, me kuke nufi da haka nan? Eh, duk sojan da ya tafi Mali ya kama ma Mali, san da cewa dan ta'adda ne, dan ta'adda ne zalla, babu marabar shi da dan ta'adda.
Masha Allah, muna fatan kun saurari bidiyo na farko. Bari mu aza muku na biyu, shi ma ku saurara da kyau ku ji.
Amma abin da ba ma so shine wata délégation ta fita daga Nijar zuwa Mali. A ce gwamnati ta mu ta ƙasar mu ta Nijar ta ba da goyon baya ga Mali don a kai ma yan uwan mu buzaye na Azawad hari. Wanda wannan abin idan ya faru, abu ne wanda ba zai haifar da zaman lafiya ba. Eh, duk goyon da muke ma shugaban ƙasar mu, duk goyon da muke ma gwamnatin mu, idan ta yi aikata haka nan kenan ta zuba mu ta shiga ido, ta ci mutunci mu kenan, kuma ba za mu yarda ba. Yadda muke respect ta, ita ma ta yi respect mu, kun gane? Duk wanda zai taba gwamnatin Niger, kafin ya taba ta dole sai ya taba mu, kun gane? Amma babban abin shine idan Niger ta ce za ta ba da goyon baya ga Mali, wannan abin shine.
Masha Allah, muna fatan kun saurara da kyau kun ji abubuwan da suke faruwa. Yau matasa suna kira cewa sojawa kar a tura su ƙasar Mali su kama ma ƴan Mali yaƙi da ƴan ta'adda. Yau sun manta da cewa waɗanda suke kira cewa ƴan Azawad da ƴan uwansu ne, kar a tura sojawan Niger su yi yaƙi da su. Sun manta da cewa su ƴan Azawad da haɗin gwiwa suka yi. Sun haɗa kai da ƴan JNIM, sun haɗa kai da ƴan Alka'ida. Suka je su uku suka farma ƙasar Mali suka yaƙe ta. Ka manta muna fama da barazanar Alka'ida a Niger, muna fama da barazanar JNIM a Niger. Yanzu ga barazana ta ƴan Azawad, ita ma ta so ko kai a cikin Niger. Kenan yanzu mu ƴan Niger, ƴan AES, kar ku haɗa kanku. Mali, Niger da Burkina, kar ku haɗa kanku ku tura sojawa a murƙushewar ga barazanar. A'a, ku ƙyale Mali, matsalan Mali ce ta dai. Alhali sun sada cewa an fito an kai AES. Abin da AES shi nufi kuma, yau in Niger tana da matsala, za a Mali za ta turo sojawanta, Burkina za ta turo sojawanta a murƙushe wannan matsalar da take faruwa. In Mali tana da matsala haka, in Burkina tana da matsala haka. Amma duk mutane sun manta da wannan. Wani bi sai mu ce son zuciya ne, ko kuma ce munafici ne, ko kuma ce son rai ne, ko kuma na za mu kiran wannan abin da shi. Yau dai kowa gani ƴan Azawad kin haɗin gwiwa suka yi, sun haɗa kansu da ƴan JNIM, sun haɗa kai su da ƴan Alka'ida, suna yaƙar Niger, suna yaƙar Mali. Dan duk wanda ya ce yanzu ƴan Azawad ba su yaƙar Niger, to ƙarya shi ke yi. Saboda sun haɗa gwiwa da ƴan JNIM, sun haɗa gwiwa da ƴan Alka'ida. Mu kowa ya sani ƴan Alka'ida da ƴan JNIM suna yaƙar Niger. Kenan muddin waɗanda group ɗin biyu suna yaƙar Niger, kuma ga sun haɗa kai sun ce sun yi haɗin gwiwa su da ƴan Azawad, kenan matsalar ta shafi Niger. Duk wani wanda zai fito ya ku bar magana, matsala ce Mali da ƴan Azawad, matsala ce a can baya, shekarun baya, matsala ce tsakanin Mali da Azawad. Amma yanzu tunda suka haɗa kansu da ƴan Alka'ida, sun ka haɗa kansu da ƴan JNIM, kuma waɗanda group ɗin biyu suna yaƙar Niger, kenan matsalar sun ɗauki sun azama kansu, suna da matsala kenan da Niger, suna da matsala da Burkina. Kuma dole ne Za mu kira ga mahukuntanmu, wallahi ku haɗa kanku, ku haɗa kanku, wagga barazana ku yaƙi waɗanga mutanen. Kun ga yadda suka haɗa kai da su uku suka kawo hari a ƙasar Mali. To kenan kuma ku haɗa kanku, ku yi ƙoƙari ku murƙushe su. Muddin ba ku murƙushe su ba, Nijar tana cikin barazana, Burkina tana cikin barazana, haka uwa uba Malin tana cikin barazana. Kenan yadda muke ganin mutane suna kira cewa a'a, ai yan Azawad da ƴan uwanmu ne, kar a haɗa runduna daga Niger ta je ta yaƙe su, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Sani wannan son zuciya ku ne da munafici. Ku lokacin da ƴan Azawad sun ka haɗa kansu da ƴan ta'addan da ke kashe mana uwaye da kakin ne a cikin jihar Tillabéri, ba ku kira ƴan Azawad kin ku ce waɗannan ƴan uwanmu ne, kar su je su kai hari. Sai yanzu, sai yanzu don ta ɓaci, sun riga sun aikata kuskure babba. Don wani abin kuskure ne ƴan Azawad suka yi haɗa kansu da suka yi da ƴan JNIM da ƴan Alka'ida, kuskure ne babba wanda wannan abin sai sun yi nadama shi. Kuma muna kira da mahukuntanmu na AES, ku haɗa kanku, ku haɗa sojawa. Waɗanga mutanen gurfin uku, tun da sun hiddo kansu yanzu uku ne, kuma ku uku ne, to ku haɗa kai ku yaƙe su. Dan in ba yaƙar su kun kai ba, yanda suka ji daɗin sun kashe minista na tsaro na ƙasar Mali, to haka za su ganin cewa za su iya kashe kowa a Nijar, za su iya kashe kowa a Burkina, za su iya kashe kowa a Mali. Ɗan Nijar yanzu kam ya tace ɗan Nijar ya tashi kwana. Maganganun kan da mun ka share shekara da shekaru muna balkanowa, muna nuna ma ƴan Nijar cewa ga matsala. Sai mun je mun yi bincike, mun ɓata lokacin mu, mun ɓata daren mu, mun ɓata inin mu, mun yi bincike, mun ɗauko wannan binciken, mun nuna ma ƴan Nijar ta ga matsala, gwamnati ka tare, ga matsala, ƴan Nijar ku tare. Sai ana ɗauka mu cewa mu mahaukata ne. Yanzu abin da ya faru, kun gaskata mu cewa ba magana ce muke kawai haka ba, sai mun san abin sannan mu magana, ko har yau kuna kan baka ku cewa abin da muke gai kawai shirme ne muke yi, ba ku ɗauki komai da muhimmanci ba? To ai yanzu kun fara gani, kuna ganin live live da ake yi, kuna ganin video ka video ka da ake yi. Da can waɗanda suka ce ma babu ruwansu da ita Azawad kin, yanzu me suka fito suka gai? Wanga yaƙin da aka yi shekaran da na Sadidi, me suka fito suka gai? Sun goya musu baya ko kuma a'a, sun juya musu baya? Ai akwai wata star da ai muke ganin matasa suna azawa, suna cewa tana lokacin da aka kai harin da ake cewa yan Azawad sun ci nasara, hitowa ta tana rawa ta azumi zikin Azawad, kuma kowa ya santa star ta cikin Niger. Ita tana tare da su ko kuma gobe za ta ce muku a'a, ba tare yan Azawad, kuma ku yarda ba tare yan Azawad. Dan Niger, yaushe ne zaka yi aiki da tunaninka? Yaushe ne dan Niger zai tashi da kwana? Yaushe ne dan Niger zai sani da cewa yau ya kashe ce ake yi, ba a son haɗin kai na al'ummar Niger, ba a son haɗin kai? Su ƴan Azawad sun haɗa kansu da ƴan ta'adda, sun haɗa kansu da ƴan ta'adda, suna yaƙa ƙasar Mali. Yanzu ku Niger da Mali can da Burkina ku haɗa kanku. A'a, bai kamata wannan ku haɗa kanku ba, kar ku haɗa kanku, saboda in ku haɗa kan naku, waɗancan za ku iya murƙushe cikin ruwan sanyi. To ana kira ka ku haɗa kanku, kar ku tura sojawa. Amma su sun haɗa kansu, amma kai ba a yi da ka haɗa kanka ba. To irin wannan salon na yaƙin shine ake yi ma Bahaushe har yanzu, kuma Bahaushe bai sani ba. Muna ƙoƙarin mu tadda ƴan uwanmu ma Hausawan da kwana na san ciwon kansu, san cewa ya kasu ce ake yi, amma wallahi san ba sani ba. Bahaushen kai ne ake yaƙa cikin salo, an raba kanka. Wasu ku dai duba gani, ƴan Azawad kin sun haɗa kansu da ƴan ta'adda. Saboda me sun haɗa kansu? Saboda in suna haɗan, sun san da za su iya cin ƙarfin Mali. In suna haɗan, za su iya cin ƙarfin Mali, za su iya yaƙan Mali. Amma sun san da in ba su haɗan, ba za su iya Mali komai ba, dan suka haɗa kansu. To dan shi ne ake nuna wa al'umma, in kun kasance da yawa ku haɗa kanku, in kun haɗa kanku, to komai ya tunkare ku za ku baye shi, komai ya tunkaro ku sai kun baye shi. To shine ake son Mali da Burkina da Niger kar su haɗa kansu su tunkari waɗannan mutanen. Su sun haɗa kansu, amma kan Mali da Burkina ta haɗa kanta ta tunkari waɗannan matsalar. To ga matsala ce addidai yau a ce sojawan Niger sun haɗa kansu sun tunkari wannan matsalar. Yau sojawan da ake cewa an yi na AES, ana kirarin wasu ce 5,000, wasu ce 15,000, ba mu san gaskiya al'amarin ba. Ina suke? Ina suke? Kamata ya ce an tura su a Mali sun fatattaki waɗannan mutanen, tunda ba su son zaman lafiyar, ba su son yau kwanciyar hankalin. A can da ana ɗauke musu kafa saboda sun ce inci suke nema. To a yanzu fa da sun haɗa kai da ƴan ta'adda, inci suke nema ko yanzu, ko a'a, sun rikide sun juya sun zama ƴan ta'adda? To Allah ya bayyana mana waɗanda a ɓoye a Nijar, saboda ko Nijar akwai su a ɓoye, ko Nijar akwai su a ɓoye. Gwamnati ka sa ido ka bincika, ku ma talakawa ƴan Nijar ku sa ido ku bincika. Wallahi ƴan Azawad da kuke ganin Mali da ku ce Mali kaɗai ne, akwai su a Nijar ɓoye, akwai su a Burkina ɓoye. Kenan ku bincika sosai ku kulbuto su. Mu kiran da muke ma al'umma kenan na ku sa ido, ku tashi da kwana. Duk wani abu kun ga ba ku yarda da shi ba, ku nuna ma gwamnati. In wanda kuke ɗaukar mataki ne kuma, ku ɗauki mataki. Kashi da muke kira ko ƙungiyar da aka fiddo za a ba talakawa makamai, talakawa ku sa ido, ku kama jiki ko ku riƙe amana. Mun gode.
Waɗannan shawarwari da ɗan gaske ya kawo su ne haƙiƙanin magana ta gaskiya, kuma idan an bi su lalle za a ga za su ɓulle.
Amma matuƙar irin waɗannan shawarwarin da kaga ya kawo aka ƙi bi irin waɗannan shawarwarin a waɗannan ƙasashe guda uku da ya lissafa, to ni na tabbatar za a samu gagarumar matsala wacce tafi wadda ake ciki. Domin ko da wani lokaci za ka ga kai a matsayinka na talaka ko kuma kai wanda kake ba mai mulki ba, in ka fito ka ba da shawara, gashi an tabbatar da cewar duk irin abubuwan da ka faɗa gaskiya ne, to amma kuma sai a ƙi ɗaukar wannan shawarar, wanda kuma daga baya wani lokaci kuma sai ka ga abin da ka ba da shawara tun farko kafin matsaloli su taru su yawa, a ƙarshe ba ɗauka ba, kuma daga baya sai ka ga dole dai wa'innan shawarwarin naka sai ka ga an dawo kuma an yi irin wa'innan abubuwan da ka faɗa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.